Hakan dai na ƙunshi ne a cikin takardar bayan kammala taro da shugaban ƙungiyar gwamnonin, gwamnan Gombe Muhammadu Inuwa, ya karanta.
Kuma mun jajanta wa gwamnatocin jihohin da kuma al'umman jihohin da kuma iyalan waɗanda suka samu wannan ibtila'i da ya faɗa a kansu, da fatan Allah zai kiyaye na gaba. Wannan ƙungiyar har ila yau ta yaba da ƙoƙarin shugaban ƙasa, kuma mun daɗa cewa za mu ba da goyon baya ya ci gaba da aikinsa ya kuma ƙarfafa kansa da kuma ainihin jami'an tsaronmu na tarayyar Najeriya domin ganin nasarar da aka samu na kubuto da waɗannan yara da kuma ƙoƙarin da ake yi da kubuto da sauran mutane duka gaba ɗaya.
Batutuwa daban-daban ne da aka tattauna waɗanda suka jibancin haɗa kai ga baki ɗaya domin yi wa ɓangaren tsaro taron dangi da zumar da ya ceto yankin daga ƙaruwar matsalar hare-haren 'yan fashin daji da masu sata da garkuwa da mutane da sauran ayyukan 'yan ta'adda, cewar gwamnan Gombe Muhammadu Inuwa.
Kuma har ila mun yi la'akari da sadaukarwa musamman na rayuwarsu daga jami'an tsaro, musamman sojoji, akan nemo haɗin kai da kuma zaman lafiya a tarayyar Najeriya, kuma mun yi alkawarin ba su dukkan goyon baya da suke buƙata domin a samu a kama gaci mu samu zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Kuma har ila yau mun daɗa ƙarfafa matsayar da muka ɗauka na cewa a wannan lokaci ya kamata a kafa hukumomin 'yan sanda na jihohi saboda a ba da dama kowace jiha ta ƙarfafa tsaro a jiharta. Ko muna kira ga 'yan majalisunmu na tarayya da kuma na jihohinmu su haɗa kai domin a ga an aiwatar da wannan cikin gaugawa nan ba da jimawa ba.
Har wa yau dai gwamnonin yankin sun yi batun kafa wata gidauniya da za ta taimaka wajen arsasa yaƙi akan ayyukan 'yan ta'adda ta hanyar tattara wasu kuɗaɗe.
Mun tsayar da matsayin cewa za mu kafa gidauniya mu haɗa kuɗi domin a kafa majalisar kula da tsaro na arewacin Najeriya, wadda kowanne jiha da ƙananan hukumominta za mu saka a ɗan wannan lokaci biliyan 1 a kowane wata. Ma'ana za mu haɗa biliyan 19 a kowane wata domin mu samu abin da za a tallafi jami'an tsaro domin mu samu a kyautata tsaro a arewacin Najeriya.
To su ko dai tsaffin sojojin Najeriya da suka yi ritaya cewa ne suka yi akwai buƙatar haɗin kai tsakanin dukkanin rukunin jami'an tsaro don magance wannan matsalar, a cewar ɗaya daga cikin tsaffin sojojin Najeriya ƙwararre kuma a harkar tsaro, Dr. Awal Aliyu.
Lalle ne jami'an tsaron su ƙara dunkulewa, su ƙara haɗewa, su yadda da cewa ba kawunansu ko ma shugaban ƙasa suke wa aiki ba, Najeriya da 'yan Najeriya suke wa aiki. Shi shugaban ƙasa 'yan Najeriya suka zaɓe shi, suka ba shi hurumin jagoranci, kuma Allah ya azurta shi da ɗauko su ya ba su wa'annan mukamai. Don haka su yi amfani da wannan dama da mukaman da suke da shi wajen su haɗa kai da juna, a haɗa kai a yi aiki tsakani da Allah ma ƙasa da 'yan ƙasa. Sannan kuma kar jami'an tsaro su kaɗai ba za su yin aikin nan ba, dole sai an haɗa da 'yan ƙasa, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin addinai ma, sarakuna, shugabanni na kasuwanni, mata da maza, shugabannin matasa, duk su tattaro irin wa'annan mutanen a zo a zauna a fidda tsari na yadda za a fitar da harkar ƙasa. Ga ma 'yan sa kai, 'yan vigilante, wanda su sun ba da rayuwarsu, ba ma albashi ake biyan su ba, amma sun ba da rayuwarsu domin taimakawa ƙasa Najeriya ta zauna lafiya.
Fatar 'yan Najeriya anan ita ce na ganin an kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ke addabar ƙasar waɗanda ke neman nakasa ɓangaren noma da kiwo da tattalin arzikin ƙasa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.